Yauwa, a yau ma mun kuma zo muku da sharhi ko kuma mu ce bayanai akan shirin fim ɗin Labarina. Tabbas, ga dukkanin masu bibiyar shirin fim ɗin Labarina sun tabbata cewa babu shirin fim mai matuƙar sarƙaƙiya da kuma rashin warwaruwa a kan lokaci kamar shirin fim ɗin Labarina. Sai dai mai sauraro, bi mu har zuwa ƙarshe domin jin cakwakiyar da muke bayani a kanta a cikin shirin fim ɗin Labarina, da kuma jin manya-manyan dalilan da ya sa har yanzu ba a kawo ƙarshe ba a cikin shirin fim ɗin na Labarina da kuke ta bibiya har yanzu. Tabbas, cakwakiya a shirin fim ɗin Labarina ta haɗa da Nadiya da kuma Jamila waɗanda suke tare a gidan yari. Sannan kuma sai soyayyar Faruk wato da kuma yarinya ko kuma ce ma'aikaciya da take aiki a gidan wato MD Al'amin Mai Nasara. Yayin da za ku ji cewa ita MD Al'amin Mai Nasara shine zaɓinta, don kuwa wannan kowa mun tabbata ya fuskanci wannan daga gurin ita wannan yarinya da take yin aiki a gidan wato MD Mai Nasara. A ta ɗaya ɓangaren, ya kake tunanin zuwan ƙawar wato Maryam a matsayin kishiya zuwa gidan MD Al'amin Mai Nasara? Shin za a wanye lafiya? Duk da dai ba mu san irin zaman da suka yi a makaranta ba a shirin fim ɗin na Labarina, amma sai dai Maryam ta kyautata zaton cewa halinsu ɗaya. To amma kuma hali ɗaya akan iya zama guri ɗaya, sai dai ba mu sani ba. Sai abin ya faru a cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin, sai da muka ga ya kasance, ko kuma mu kalli season ɗin da za a yi kawo mana yau, wato shirin fim ɗin Labarina da za mu kalla ƙarfe 9 daidai yau. Tabbas a nan za mu warware cakwakiyar da muke tunkara. Amma kafin mu je kai tsaye cikin labari ko kuma ce cikin cakwakiyoyin da ake tunkara a shirin fim ɗin Labarina, sai ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku, sannan barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato tashar A Gidan Nura TV. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko ko kuma yana ɗaya daga cikin ziyartarka wannan tasha ta mai albarka na farko, ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun muhimman labarai ko kuma labarurruka akan tsare-tsare ko kuma shirye-shiryen wasu fina-finan da akan iya kawo muku a dukkanin ƙarshen mako, waɗanda za su yi matuƙar ƙayatar da ku da kuma ilmantar da ku da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da ilmantar da ku baki ɗaya. Kar ku manta da tashar da take kawo muku, tashar A Gidan Nura TV, ita ce take ƙoƙari wajen yi muku sharhi akan bayanan da suke zuwa dangane da shirin fim ɗin Labarina, wanda yake zuwa muku a dukkanin ƙarshen mako da ranar Juma'a da ƙarfe 9 daidai a tashar Arewa 24, wanda muke kallonsa kuma ƙarfe 8 daidai a YouTube channel ɗinsa wato ta Saira Movies. Shirin fim ɗin yana zuwar muku ne daga ƙarƙashin Malam Aminu Saira, wanda yake gudanar muku da shirin fim ɗin, shine darakta a cikin shirin fim ɗin, da kuma sauran masu taimaka masa irin su Naziru Sarkin Waƙa da dai sauransu. Kamar yadda muka sani, shirin fim ɗin Labarina shiri ne mai dogon zango, kuma shiri ne da ya haɗa manya-manyan gwarazan jarumai, shiri ne kuma wanda dukkanin jaruman da ke cikin shirin fim ɗin Labarina, tabbas idan jaruma ta zo shirin fim ɗin Labarina ko jarumi, haƙiƙa shirin fim ɗin yakan iya ɗaukaka jarumi har ya kai wani matakin da bai taɓa tsammanin zai iya zuwa ba. Duba da yanayin shahara ta fim ɗin da kuma ɗaukaka ta fim ɗin lokaci ƙanƙani. Mai sauraro, kar mu cika ka da surutu, kar ka manta a kalli shirin fim ɗin Labarina na yau domin warware dukkanin wata cakwakiya da muke ƙoƙarin sanar da kai, wadda wata kuma cakwakiyar sai rana ita yau, wato nan da sati mai zuwa. Mun gode da zuwanka.